A gida ɗaya, babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Kafin ta wuce toilet, wanke toilet ɗin ta yi bayan ta goge yana. Har za ta fito ta hango wani bucket da fararen jallabiya guda uku, sai vest fara guda huɗu a ciki. An jiƙa da kilin. Babu ɓata lokaci ta wanke su ta shanya a toilet ɗin. Lokacin da ta fito ƙarfe 12:49. Ta ce, "Oh ni Khadija, lokaci ya ja fa." Maganar ta maƙale saboda ganin mamallakin ɗakin ya shigo. Da sauri ta ce, "Yaya, sannu da dawowa." Yana ta kallon ta ya ce, "Yauwa." Ji yake yi a ransa tamkar ya rungume ta. "Kin gama da toilet ɗin?" Kanta a ƙasa ta ce, "Eh." Bai ce komai ba ya nufi toilet ɗin. Yana cewa, "Ki jira ni a falo." Falon ta wuce ta sami manyan ledoji guda biyu ajiye a kan kujera. Bata taɓa ba, ta kau da kanta. Sallama yayi, fuskarsa a sake saboda ya ji daɗi sosai da ta wanke mishi vest da jallabiyarsa. Zama yayi yana cewa, "Meye a cikin coolers ɗin nan ne? Dama ban yi breakfast ba." A hankali ta ce, "Yam balls ne da kan rago." Cikin cool voice ya ce, "Thank you, thank you very much, my little sis." Komai ta sauka ta zuba mishi yayin da yake ta aikin kallonta har ta gama. Tana ƙoƙarin tashi saboda ta tafi ya ce, "Kin ga, wuce da ledojin can, naki ne." Kallon ledojin ta yi, ta kuma kalle sa. "Kin ga, ga ma lalle nan, ki yi ƙunshi ja. Kwana biyu kin daina yi, me yasa?" Ya faɗa yana tsare ta da ido. Gaba ɗaya sai ta rasa me za ta ce. Sannan wani gefen na zuciyarta mamakin yadda ya canza mata sosai. "Ki karɓa mana," ya faɗa yana miƙo mata kwalin lalle guda biyu. Hannunta na kyarma ta matsa kusa da shi ta karɓa. Yana ta kallonta kafin ya ce, "Ko ba kya son yin lallen ne?" Tana wasa da yatsun hannunta ta ce, "A'a." Sakkowa ƙasa yayi ya ja plate ɗin yam balls ɗin a gabansa ya ce, "Ki zauna mana, kin yi tsaye." A hankali ta ce, "Shirin zuwa school zan je na yi ai." "Okay," ya faɗa yana yin bismillah ya fara ci. "Yaya, wani aiki zaka je yi a Abuja ne?" Ta tambaya, bata san lokacin da tambayar ta zo mata ba. Ta dai ji ta furta ne kawai. Haɗiyar na bakinsa yayi. Murya can ƙasa-ƙasa ya ce, "Ba kya so na tafi ne, Khadija?" Kanta a ƙasa ta ce, "Uhum." Bai san lokacin da ya saki murmushi ba. Yana cewa, "Gobe insha Allah ƙarfe 6 zan tafi. Na san baki tashi ba." "La a'a yaya, ai da wuri nake tashi." "Allah ya kai mu goben." "Amin to," ya faɗa yana kallon zarazaran yatsun hannunta. Ta ɗauki ledojin tana cewa, "Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Bai ce komai ba har ta fice. Ya ja ajiyar zuciya yana lumshe golden ears nashi. Sosai Khadija ke yin sauri saboda ganin ɗaya ta wuce. Tana fitowa daga ɗakin Yaya Mahmud suka yi cin karo da Mama Jummai ta fito daga ɗakin Yaya Kamal. Wani mugun kallo na tuhuma take bin Khadija da shi. Tana kallon ledojin hannunta. Ita kuwa Khadija sauri ta ƙara sosai. Anti na zaune a falo, da alama jiran shigowar Khadijan take yi. Kallonta ta yi da ledojin hannunta ta ce, "Wayannan ledojin fa?" Khadija na murmushi ta ce, "Yaya ya bani wallahi." "Buɗe mu ga meye a ciki ne." Lace ne manya masu tsada kala biyu, da turaruka guda biyu, sai lallen da ya bata. Anti ta ce, "An gode ƙwarai. Amma Mahmud, ɗawainiyar nan ta yi yawa gaskiya. Daga yanzu kar ki sake karɓa ko me zai baki. Wallahi ina tsoron kar a fassara hidimar da yake miki da wani abu." Da to Khadija ta amsa tana kwashe kayan ta wuce ɗakinta saboda ta yi shirin zuwa school. Anti ta ja ajiyar zuciya. A ranta tana fatan Allah ya sa Yaya Mahmud ba son Khadija yake yi ba. Abubuwan da yake siya mata sun yi yawa. Ita inda suna zaman lafiya da mahaifiyarsa to za ta fi kowa farin cikin hakan. To amma ko zuwa gaishe da Hajiya Hakima ta je yi da safe da ƙyar take amsawa. Hafsat ce zaune a kan katifarsu ita da Bilkisu da ke ta bacci. A hankali ta buɗe wayarta tana ta kallon wayar. Tamkar Yaya Yusuf ya san ta buɗe, a take kiran shi ya shigo.
Tana ɗagawa ta saka mishi kukan shagwaɓa. Yana murmushin farin ciki jin muryarta ya ce, "Menene 'yar rigimar yayanta? Faɗa min, ko wani ya taɓa min ke ne?" A hankali tace, "A'a yaya, ba kai ba ne ka ƙi ka dawo ba?" Hafsat, ina so na dawo ko don saboda ke. Dududu fa kwana na 3 yau. Ki bari nan da kwana 11 sai na dawo ko? Shiru tayi. Kina ji na Hafsat? Uhum kawai tace. Sassauta murya yayi ya ce, "Me kike so yanzu ayi?" Cikin shagwaɓa tace, "Allah yaya, gaba ɗaya ni bani da wata walwala da na ga baka gidan. Babu mai kulawa da ni dama sai kai. Ni dai nafi so ka dawo a nan kayi aikin ka." Murmushi yayi saboda in har hasashensa gaskiya ne, Hafsat ita ma ta kamu da son shi. Amma ƙuruciya ta saka bata gane ba. Amma da yake ya fita hikima, sai ya ce, "Ki daina rigimar sai na dawo. Ko Taslim ma ta haƙura. Ke ma da ya kamata ki haƙura ko?" Da sauri ta ce, "Wace ce Taslim yaya?" Yana ƙunshe dariyarsa ya ce, "Antinki ce ko? Wacce zan aura. Ma'ana budurwa." Bata bari ya ƙarasa maganar ba ta kashe wayar. Wani zafi da ƙunci ta ji a ranta. A fili ta ce, "To miye ruwana da zan damu akan ita 'yar iskar Taslim ɗin?" Gaba ɗaya sai ta ji haushin yaya Yusuf ɗin. Tana ganin yana kiranta ta share, sai ma ta kashe wayar baki ɗaya. Tunaninsa kawai take yi da maganar Taslim da ya faɗa. Ɓoye wayar ta yi, ran tana mata zafi ta kwanta da tunani barkatai. Ko jiya fa ta tuna a Islamiyya an musu bayani akan waɗanda ya halatta mutum ya aura a 'yan uwan shi. Sai dai ta yi misali da cikin gidansu akan Maryam zata iya auren Yaya Kamal ko Hakim. Ita kuma zata iya auren Yaya Kabir ko Yaya Yusuf. Shi kuwa Yaya Yusuf ya shiga damuwa akan kiran Hafsat da yayi ta ƙi ɗagawa. Ya san kishi ne ke damunta. Fatan shi kar ta zo ta hana kanta sukuni da tunanin abun a ranta. Sai dai ya sha alwashin da safe zai kira Hajiya ya ce a kira Hafsat a haɗa su, zai aike ta ta karɓo mishi saƙo. Da wannan tunanin shi ma yayi bacci. Da asuba Yaya Mahmud ya tashi ya fara shirin komai nashi a trolley na buƙata. Duk da ba wani daɗewa zai yi ba, 2 days kawai zai yi. Sai dai tunda ya tashi Khadija ke cikin ransa, saboda saƙon ɗaya bai ji ya daina tuna ta ba. Wanka ya wuce toilet yayi. Ya shirya cikin sweet maroon colour. Ƙoƙarin fitowa yake yi, Khadija ta shigo da sallama cikin siririyar muryarta. Kunun gyaɗa ne a hannunta cikin jug da cup. Ta ijiye a gabansa tana cewa, "Yaya ina kwana?" Khadija, kin tashi lafiya? Kanta a ƙasa tace, "Alhamdulillah." Kanta a ƙasa tace, "Yaya gashi ko wannan ka sha kar ka tafi baka karya ba." Wani sanyi ya ji a ransa saboda ya san ita ma ta damu da shi kenan. Ƙoƙarin magana yake yi, idanunsa suka kallo mishi tafin hannayenta da suka sha lalle ja yayi gwanin sha'awa da burgewa. Har da ƙafa duk tayi a daren jiya ta kwana da shi. Zama yayi kan kafet yana cewa, "To shikenan, nagode, zan sha ɗin." Zuba mishi tayi ta miƙo mishi. Yana karɓa ya ce, "Masha Allah, lallen ya miki kyau. In na dawo zan kai ki a miki gyaran kai ko?" Da to ta amsa cike da kunyarsa. Saboda ta lura shi mutum ne da baya ɓoye gaskiyar abin da ke ransa. Ijiye cup ɗin yayi yana kallon ta. A hankali ita ta saci kallonsa suka haɗa ido. Sunkuyar da kanta ƙasa tayi saboda ganin yadda yake binta da wani irin kallo. Ƙoƙarin magana take yi, ta ji yayi wuf ya kama tattausan tafin hannunta yana cewa, "Yayi kyau sosai. Mu je ki raka ni gurin mota." Jikinta na rawa ta janye hannunta ta tashi tsaye. Yace, "Ga key nan, bara na rufe sai ki tafi da shi ko?" Da to ta amsa tana janyo trolley nashi suka fito daga ɗakin a tare. "Yaya kwana nawa zaka yi?" "Kwana 2 zan yi na dawo Khadija." Ya faɗa yana rufe ƙofar ɗakin ya miƙo mata key ɗin. Ta ce, "Yaya zan koma cikin gida. Allah ya tsare ya ba da sa'a. Me yasa ba za ki min rakiya a can parking space ba?" Kasancewar ba zai shiga cikin gida ba.
Saboda bayan ya dawo daga masallaci take ya gaida Hajiya sun yi sallama. Shiru kawai ta yi, bata ce komai ba. Kanta a ƙasa. Shikenan, ki je, sai na dawo. Dan Allah yaya, ka yi haƙuri. Ina gudun kar wani ya gan mu ne. Ba tare da ya kalle ta ya ce, haka ne, ki je, babu damuwa. Juyawa ta yi ta wuce hanyar sashin su. Shi kuma ya wuce parking space. Ƙoƙarin shiga waiting falon take yi, ta ji muryar Mama Jummai na cewa, wallahi Hajiya ki tashi tsaye, kar su mallake miki ɗa. Jiya fa da idona na ganta da ledoji manya-manya ta fito daga cikin ɗakinsa. Yanzu kuma Zainab ta ganta ta shiga. Tunda uwar safiyar nan, me za ta je ta mishi a wannan lokacin ne? Hajiya ta ce, ki bar ni da ita da uwarta wallahi, kuma shi ma zai fuskanci fushina. Amma ai Abuja zai tafi. Bana ma zaton yana nan gaskiya. Da sauri Khadija ta shigo ciki, saboda ganin Yaya Kabir na ƙoƙarin isowa zai shiga cikin falon. Tana gudun kar ya gane tana laɓe. Suna ganin ta Hajiya ta ce, ke zo nan baƙar munafuka. Mu je har wajen uwar taki da ta koya miki kissa da kisissina da kike manne wa yaro na. Sai an fito min da duk wani abu da kuka san Mahmud ya mallaka muku. Hajiya ta faɗa tana yi wa Khadija mugun kallo. Yayin da Mama Jummai ranta fal da farin ciki. Yaya Kabir da shigowarsa kenan ya ji kalaman Hajiya. Ƙoƙarin tsaida ita yake yi, ta ƙi sauraron sa. Tana ta zagin Khadija akan su je a fito mata da abin da Mahmud ya bata. Khadija kuka kawai take yi. Hajiya na ta masifa, ta sa ta a gaba suka nufi fat ɗin anti. Yayin da Mama Jummai ta yi wuf ta fice saboda kar Abba ya ji ba'asin komai ya gano ta. Daga baya ta dawo ta ji abin da ke faruwa. Anti na kicin tana ƙoƙarin haɗa breakfast. Ta ji muryar Hajiya Hakima na cewa, kina ina? Ki fito a yi ta yau ta ƙare. Sai kun fito min da duk wani abu da kuka san Mahmud ya mallaka wa wannan 'yar taki agola. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Anti ta faɗa a zuciyar. Abinda take gudu kenan ya faru. Da sauri ta fito daga kicin ɗin. A daidai nan kuma Hajiya Hakima ta jingina da bangon falonta riƙe da ƙugu. Fuskarta babu annuri ko kaɗan. Tana jifan anti da wani irin kallo. Yayin da Khadija ke tsaye ita kuma fuska jage-jage da hawaye. Anti ta dube ta tace, lafiya? Me ke faruwa ne? Kafin Khadija ta yi magana, Hajiya ta karɓa zancen da cewa, kar ki maida ni ban san me nake yi ba. Akan kissar da kika koya wa wannan munafukar 'yar taki take yi wa Mahmud ɗana nake magana. Sannan dolen ku ku fito. Ban haifi munafuka ba wallahi. Kuma insha Allah ba zan haife ta ba. Anti ta faɗa cikin fusata saboda Hajiya ta kai ta bango. Ta ci gaba da cewa, ya isa cin fuskar da wulaƙancin da kike mana a gidan nan. Ke ke riƙe da mu ko ɗaukar nauyin mu ne? Ban sani ba. Dole ki kama burgar naɗa tabarmar kunya da hauka. To bari ki ji, ke baki isa in tsaya ina musayar yawu da ke ba, sai dai kin ji kunya Hakima wallahi. Kuma kin bani mamaki da kika zama sakarai har Jummai ta zo ta miki izza. Baccin Jumman ba ƙaunar ki take yi ba, cewar Inno Kaka. Da Ummi ta je da gudu fat nata ta sanar mata. Kasancewar duk sun ji abin da Mama Jummai ta faɗa wa Hajiya. Shine Ummi ta je ta sanar mata da ta ga Hajiya za ta nufi sashen anti. Shiru kawai Hajiya ta yi. Saboda bata so Inno ta same ta a nan ba. Inno ta ce, gaba ɗayan ku ku same ni a babban falon gidan nan. Zan yi magana da mazajen ku saboda su na isa da su in ban isa da ku ba. Zan je da kaina na kira ita ɗayar makirar da ta haɗa husuma ta gudu, Mama Jummai. Gaba ɗaya Hajiya Hakima hankalinta ya tashi saboda ganin Abba zai ji kenan. Ta san muddin ya lura da ran mahaifiyar shi ya ɓace, za ta sani. Inno ta ce, ai sai ki fito, ko a nan za ki tsaya na bar ki ki ci gaba da sa'insa da 'yar cikinki? Shiru kawai Hajiya ta yi, ta raɓa ta fice cike da fargaba. Yayin da Khadija hankalinta ya sake tashi.
Saboda ganin ita ce sanadin komai a ganinta. Anti ta dube ta tace, "Ki daina kuka. Maza ki je kicin ki fito da kayan breakfast ki yi. Ni bara na je na ji abin da ya faru. Ai dama raina ya bani." To masu sauraro, bari mu dakata.